إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan sallama, yau muna ƙarshen yammacin Lahadi, 6 ga watan Rabiul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 10, miladiya shekara 2022, rana da muke karatun littafin Riyadu Salihin, wallafar babban malami Abu Zakariya Imamun Nawawi. Allah Ubangiji muke roƙo ya jaddada rahama a gare shi, mu kuma ya daidaita harshen mu, mu faɗi abin da yake daidai, mu kuma ji abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare mu daga kuskure ko tuntuɓen harshe. Allah Ubangiji ya sanya albarka a wannan majalisi, ya amshi wannan tarayya tamu a cikin mizaninmu na kyawawan ayyuka. Karatunmu na ƙarshe mun ƙarƙara wancan dogon hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba masahabbai labarin mafarkin da ya yi da abubuwan da ya gani da kuma yadda aka fassara mushi ma'anan abubuwan. Hadisi ne mai tsawo wanda ya ƙunshi abubuwa masu ban tsoro da sa mutum ya koma ma Allah ga mai tsoron Allah. To amma abu mafi girma a ciki wanda ya sa malam ya kawo hadisin a babin shine maganar ƙarya. Haka ne ko? Hatsarin da maƙaryaci zai samu kanshi tun daga rayuwar kabari har zuwa tashin alƙiyama. Me aka faɗa mana a cikin hadisin ana ma maƙaryaci? Me ake masa? Rotsa kai, wannan hadda ne. Wa alaikum salam.
Kamar na bani nan last week, amma kamar na saurara shine ake jan bakin shi sai ya kawo nan, a ja nan sai ya kawo Kamar na saurara.
Na'am. Kawo nan, na'am. To, alhamdulillah, farubba muballagin kenan ko? Aw alahu min sami'in. Ƙarya tana daga cikin kaba'ir dhunub, manya-manya daga cikin manya-manyan zunubai. Ƙarya ba abu ba ne da ake ado da ita. Ƙarya ba abu ba ne da ake ganin cewa wai salon iya magana ne da ƙwarewa. To amma babin da za mu shiga shine babu bayani ma ya juzu min al-kadhib. Babin da zai mana bayanin wani abu da ya halasta na ƙarya. Mun fahimta? Wancan mufradat ai na ce a karanta ne ɗalibai ko? Ba ku karanta ba ne? Ku kuna son ne komai da komai sai an yi an sa muku a baki? Eh? Kawai na ce a duba in akwai abin da ba fahimta ba a yi tambaya ko? Kuma ba wanda ya mun magana, zan ci gaba da karatu. Wato idan ka ji ɗan adam yana cewa wai abu kaza ai ba zai yiwu ba sai an yi shi a rayuwa, to ba gaskiya ba ne. Kai ne idan ba za ka yiwu ba sai da abin. Amma duk abin da Allah ya san cewa ba zai yiwu ba sai da shi, to ko ya haramta sai kaga ya yi istisna'i ya ce to banda kaza, banda kaza, banda kaza. Duk abin da ka ji an ce kar ka yi, ba a ce banda kaza, banda kaza ba, to ɗan adam zai iya yin shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Duk abin da kuma aka ce ka yi ba a ce banda kaza ba, banda kaza, to shi ma za ka iya. Mun yi maganar gulma da hatsarinta ko?
Amma kuma sai aka kawo abin da ya halasta a yi wurare har guda shida, da a wannan wurin in ka yi wannan bai zama gulma ba. To ita ma ƙaryan nan za a ambata mana wasu wurare da idan mutum ya yi ta to babu laifi a kansa, amma kada a wuce gona da iri. Malice i'lam, ka sani, annal kadhiba, ka sani cewa lalle ƙarya, wa in kana asluhu muharraman, duk da yake cewa asalin ita ƙarya asalinta haramun ce. Al'aslu fiha alharam, asali a ƙarya haramun ne. Amma fa yajuzu fi ba'dil ahwal, to ƙarya takan halasta idan mutum ya yi ta babu zunubi a kansa a cikin wasu halayya, bi shuruɗin, amma da sharuɗa. Qad awdawtuha fi kitabil azkar. Imam Nawawi ya ce na yi bayanin su a cikin littafi na al-azkar. Wa muktasaru zalika, ya ce to takaitaccen wancan bayanin da na yi shi da tsawo a cikin littafi na al-azkar, to annal kalama, ka sani cewa ita magana, wasilatun ilal maqasidi, tsani ne zuwa ga manufar da ake so a cimmawa. Duk sanda mutum ya yi magana, to akwai abin da yake so ya isar a sakamakon wannan maganar tashi. To fa kullu maqsudin mahmudin, duk wata manufa da mutum yake so ya cimmawa da maganarsa wadda wannan manufar mai kyau ce, to yumkinu tahsiluhu bi ghairi al-kadhibi, wanda zai yiwu ka isa inda kake so ka je ba tare da kayi ƙarya ba, to ya harumul kadhibu fihi, to ka sani cewa ƙarya haramun ce a cikinta. In dai ka faɗi gaskiya, gaskiyar za ta fidda kai. Fidda kai shine ba wai lalle sai ka samu abin da kake so ba, a'a, matuƙar faɗin gaskiyar nan ba zai haifar da matsala ba, to wajibi ne ka faɗi wannan gaskiyar. Amma wa in lam yakun tahsiluhu, idan manufar da ake so a cimmawa ba za ta yiwu a isa zuwa gare ta ba illa bil kadhibi, sai da ƙarya, to jazal kadhibu, a wannan halin to ƙaryar ta halasta. Thumma in kana tahsilu dhalika al maqsudi mubahan, idan abin da ake so a isa zuwa gare shi da wannan maganar halal ne, to kana al kadhibu mubahan, yin ƙaryan sai ya zama halal ne. Wa in kana wajiban, idan abin da ake so a isa zuwa gare shi wajibi ne, to kana al-kadhibu wajiban, to ƙaryar sai ta zama wajibi ne sai an yi ta. Allah sa kuna fahimta. Zai ba da misalai ko? Fa iza ikhtafa, misali, fa iza ikhtafa muslimun min zalimin yuridu qatlahu, da wani mutum musulmi zai zo ya ɓoye ma wani azzalimi yana so ya kashe shi, aw akhdha malihi, ko kuma yana so ya ƙwace masa dukiyarsa, sai mutumin ya zo ya ɓoye, kuma ka san inda ya ɓoye, aw akhfa malahu, ko kuma ya zo ya ɓoye dukiyarsa, ka san inda ya ɓoye ta. Wasu ila insanun anhu, sai aka tambayi mutum, ka ga wane? Ka san inda wane ya ajiye kuɗin shi? Ina makullin motar wane? Ina kaza na wane? Kuma ka tabbatar da cewa za a amsa ne zulman, ta fuskan zalunci. Abin da ya sa ba a maimaita zulman ba, saboda an ce ai min zalimi, azzalimi ne zai amsa. Da an ce min shakhsin ko min fulanin ko, to sai a ce zulman. Amma tun da an ce min zalimin, to zai amsa ne dama mene? Zulman, da zalunci. To sai aka tambaye ka game da shi, to wajabal kadhibu bi ikhfa'ihi, to a wannan lokacin wajibi ne ka ɓoye shi, ka ce baka gan shi ba. Na fata mun fahimta. Tunda yanzu abin da za a yi zalunci ne, zaluncin kuma haramun ne. Ka taimaki azzalumin da za a zalunta kuma wannan wajibi ne ka kare masa haƙƙinsa. To a nan sai mutum ya ɓoye ya ce bai gan shi ba. Amma idan ka tabbatar da ko kuma zato mafi rinjaye ba za a iya ganin nashi ba, Don akwai wata ɓuyar da mutum zai yi, idan ka ce baka ganshin ba kuma aka gane ka ganshin, da kai da shi duk kun banu. To da a rasa biyu, to gara a rasa ɗaya a samu mai kai labari. Amma akwai ɓuyar da kana kyautata zaton ko yiwuwan a gane in ka ɓoye ya fi wahala, to a nan za ka ɓoye. In kuma an zo an gane, to wani abu ne daban. Amma inda zato ya fi rinjaya a kan fa ko na ɓoye fa za a gani, to a nan sai ka faɗa abin da zai kuɓutar da kai, shi kuma liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan. Mun ji misali na farko. Wa kaza law kana indahu wadi'atun. Hakanan da a ce an ba mutum ajiya, a wurinsa akwai ajiya kayan wani, wa arada zalimun akhdaha, kuma wani azzalimi ya zo yana so ya ƙwace wannan ajiyar da aka ba da, wajabal kadhibu bi ikhfa'iha, to ya zama wajibi ya ɓoye wannan abin, kada ya nuna ya ba da. Wal ahwat, amma abin da aka fi so, abin da ya fi kewayewa a cikin dukkan wannan, fi hadha kullihi, a cikin dukkan wannan abin da aka faɗa a baya, an yi warriya, to mutum ya yi tauriya. Mutum ya yi mene? Tauriya. Wa ma'anar tauriyati, abin da ake nufi da tauriya, an yaqsida bi ibaratihi maqsudan sahihan, shine mutum ya nufaci wata manufa mai kyau a wurin maganarsa, amma laisa huwa kadhiban bin nisbati ilaiha. A zahirance idan aka duba maganar da ya faɗa ba ƙarya yayi ba, wa in kana kadhiban fi zahirin lafzi, ko da ku a zahirin lafazin ya nuna ƙarya ne. Wanda suka yi karatun balaga, ilimi ne mai zaman kanshi, rhetoric, ilmul balaga, a ciki akwai abin da ake ce mashi at-tauriya, shine magana mai harshen damo, tana ɗaukan ma'anoni aƙalla biyu zuwa sama, amma a sanda ka faɗa ma'ana ta farko bayyananna, kai kuma ba ita kake nufi ba. Ma'ana ta biyun ɓoyayya, kai kuma ita kake nufi. Sai mutane su ɗauka abin da ka faɗa na farkon ne, alhalin kuma na biyun ne. In aka gano za a iya cewa ka yi ƙarya, amma kuma ba ƙarya kai ba, mai kai tauriya kai. Magana ce wadda za a yi mata tawili. Kuma kamar yadda Ahmad bin Hanbal ya yi ko lokacin da ake zaluntansa, wahala ta yi wahala game da abin da ya shafi mas'alatu khalqil Qur'an, akan lalle sai ya ce Qur'ani halittan Allah ne ba maganar Allah ba ne, ko ba ka ba ne? Da ya zo sai ya yaya? Sai ce at-tauratu ko wal injilu, az-zaburu wat tauratu wal injilu wal qur'an. Sai ce dukkan waɗannan to halittan Allah ne. Sai su suka ɗauka me yake nufi da zaburar da attaurar da injilar da ƙur'ani. Shi kuma me yake nufi? Yatsun halittan Allah ne, amma su kuma sun ɗauka yana nufin littattafan halittan Allah ne. To kun ga wannan tauriya kenan. To suka ce duka a cikin irin waɗannan ɗin to tauriya ya kamata mutum ya yi. Kai wata magana amma kai ga abin da kake nufi. Kamar an baka ajiya, sai aka zo ana neman ajiya ta fuskan zalunci, kana iya cewa wallahi ma indi lahu wadi'atun. Me kenan? A'a, wallahi ka rantse ko ma indi lahu wadi'atun, baya da wata ajiya a wurina ko? Wannan ita ce ma'ana ta farko za ta zo ma kowa. To amma kai ba abin da kake nufi ba kenan. Kai ma ɗin nan ba nafiya ba ce, almausuliya ce. A'a, a zahirin korewa ne, amma ba abin da ake nufi ba kenan. Ma ɗin ta zama almausuliya, kana nufin wallahi allazi indi lahu wadi'atun. Eh, ka rantse da Allah lalle a wurinka abin da ke wurinka nashi ne wanda ya baka ajiya. Saboda ma ɗin tana ɗaukar ma'anar nafiya, tana ɗaukar nahiya, tana zuwa kafa wal makfufa ko tana zuwa sila.
Tana zuwa za'ida, tana zuwa mausuliya, tana zuwa istifhamiya, tana zuwa shartiya, ko tana zuwa dai halayya da yawa. To amma abin da ya zo a zahirin lafazin ka kora ajiyan, amma kana so ka tabbatar da menene? Da ajiyar. Irin wa'annan ana neman wani ya za ɓoye a cikin gidanka, yana ina? Ka ce gaskiya ba shi a nan, gaskiya baya nan. Kana nuna hannunka inda kake nuna ai baya nan ɗin. Shi kuma mai sauraron me yake fahimta? Gidan kana nufin baya nan. Abinda zai kawo mushi kenan al-mutabadir ila zihin shine baya nan, amma kai kana nufin baya nan wurin. Kuma mutum ya matsa maka lamba yana son ka bashi kuɗi aro ko kyauta, kai kuma baka da halin bashi, ka ce mishi gaskiya a hannuna ba komai, gaskiya ba na da wani abu a hannuna. Yawwa, to sai ka kwantar da shi, ka shimfiɗar da shi akan fulo kenan. Amma fa ba ƙarya ba ce. Kai me kake nufi? A hannunka presently yanzu ba komai, amma fa sai idan akwai buƙatar hakan, manufar da za a cimma waɗin ba za a iya cin mata ba sai ta wannan. Idan akwai yiwuwan a fito ma mutum kai tsaye, kawai shi ake yi, ko ya gamsu ko kar ya gamsu. Ana maganan idan abin zai kai ga cutarwa kamar irin wayancan, to sai mutum ya yi magana mai harshen damo, wanda suke ganin cewa ma ba ma ƙaryar ce ta halasta ma a yi ba. Kar kai ƙaryar da ba ta da mafita, sai dai kai ƙarya mai mene? Mai harshen damo. Shine abin da ya fi dacewa. Mun fahimta? Ba zan ba da wasu misalan ba, na fahimci kamar wasu ma suna neman mafaka ce, to ba zan ƙara wani misali ba. Wani ya samu halin rowa yanzu kenan. Wa bin nisbati ila ma yafhamuhu al-mukhatab, amma ta fuskan abin da shi abokin magana zai fahimta, to zai fahimci abin da yake zahirin kuma kai ba abin da kake nufi ba. Amma walau taraka tauriya, da mutum zai bar tauriya din, wa atlaqa ibaratal kadhibi, kawai kai tsaye yayi maganar ƙaryar ba tare da tana da wani tawili ba a irin wancan halayyan, to falaisa bi haram, bai yi haramun ba fi hadal hal, a wannan halin. Mun fahimta? Kun ga malamai suna da fahimta nawa? Biyu. Wasu sun ce a yi tauriya, wasu sun ce ana iya ƙaryan kai tsaye, amma abin da ya fi soyuwa a yi tauriya. In bai yiwu ba an yi ƙaryan, to babu komai. Wastadalla ulama'u, to malamai sun kafa dalili li jawazil kadhibi fi hadha hal, wurin yin ƙarya a wannan halin da aka ambata, bi hadithi Ummi Kulthumin radiyallahu anha, da hadisin Ummu Kulthum, Allah ya kara mata yarda, ɗaya daga cikin wanda aka saukar da ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu, wancan yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an, tana daga cikin su. Sannan Umar bin Abdulaziz yake cewa ita ce wadda mashat ala qadamiha min Makka ila Madina, ta yi tafiya a kafanta daga Makka zuwa Madina. Ita ma ta yi aure daban-daban, wasu sun mutu a hannunta, ita ma ta mutu a hannun wani. Zubair dan Awam ya aure ta, Abdurrahman dan Auf ya aure ta, Zaid bin Haritha ya aure ta. Mun gane ko? Ta auri wani kusan na huɗu zuwa na biyar kafin shi wancan ya rasu. Akalla mutane uku su ma sun mutu a hannunta, ɗaya ya sake ta, ɗaya kuma ta mutu a hannunsa. ‘Yar uwa ce li'ummiya ga Uthman ɗan Affan, uwarsu ɗaya da Usman ɗan Affan, amma uba kowa da nashi. Ba ta ce li'ummiya ba? Yawa, uwa suka hada da Uthman ɗan Affan. To ita ce wannan take cewa annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, ta ji annabi yana cewa laisal kadhabu, ba maƙaryaci ba ne, allazi yuslihu bainan nasi, wanda yake sulhu tsakanin mutane biyu, fayanmi khairan, ya isar da alkhairi, aw ya ƙula khairan, ko kuma ya faɗi alkhairi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Idan aka ce nama hadithan, Shine ka isar da wani labari bi niyyatil islah, da niyyan gyara. Labarin nan ya faru ko kuma ya faru, ka gyara shi don a samu maslaha. Kamar da wani da wani suna rashin jituwa, kai in ka zo gan shi ka ce, "Eh, mun haɗu da wani, amma kuma ka san abin mamaki kuma, duk yanda kake ɗaukan zafi, shi kuma ba haka na ga ya ɗauki abin ba. Ni ji ne ma yana yabanka cikin mutane." To alal aƙalli za ka ɗan waye gaya mishi, amma irin kai ɗin nan ka hau ɗin nan ce waye gaya mishi, ai faɗa da aljani ba riba ko zai riƙa jin cewa yanzu kamar shi ya isa, kuma alhalin da ka gan shi ɗin bai ce haka ba. Shi ma wancan ɗin ka gan shi, dukkan wasu assignment naka kafin ka nemi ka haɗa su a yi mene, a yi sulhu. To irin wannan idan mutum ya yi shi, ko da hakan bai faru ba, babu laifi, sulhu ne. Mun fahimta? Shine to ya zama nama hadithan kenan. Amma idan aka yi tashdidin mimun aka ce nammahu, to shi kuma ya isar da labari bi niyyatil ifsad, da niyyan bata tsakanin mutane. Shi yasa ake cewa annamimi, saboda ya isar da labari da niyyan ya bata tsakanin mutane. Shi kuma wannan da aka ce fayanmi, wanda babu shadda, shi kuma ya yi yawo da labari don ya yada mene? Alkhairi tsakaninsu. Mun fahimci abin da kyau ko? To wannan babu laifi, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zada Muslimun fi riwayatin. Amma fa ka zama mai hikima cikin wannan, sai ka zama mai mene? Mai hikima. Idan ka fahimci ana so a yi sulhu, kuma kowa na jin cewa shi bai isa ya fara mawana magana ba, amma a daidai lokacin da kaga sun hau kujeran naƙi sun zama kamar abokanan gaba, to ba lalle wannan ya warware maka matsalar ba. Idan ɗayan ya jima zai ce ƙarya ne, ni ban aiko shi ba, kai sai ka zama abokin mene? Gaban shi. Saboda ka je ka nuna ma abokin adawarsa cewa shi yanzu ya mene? Ya sauka, ya gaza. To nan assignment ɗinka shine kai ƙoƙari one on one ka samu ka mene? Ka gamsar da shi, ka sauke shi akan wannan kujerar da yake kai. In ya fara sauka, kafin ka gaya mashi wancan ɗin ya faɗi alkhairi a kansa. Kada ya zama garin gyaran gira kuma a rasa mene? A rasa ido. Kai kuma yanzu ka zama munafiki. Eh, a ce halama wani abu yake bashi ko? To Allah ya samu dace. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Zada Muslimun, Imam Muslim ya ƙara tashi riwayar, qalat Ummu Kulthum, sai Ummu Kulthum take cewa walam asma'hu yurakhisu fi shay'in mimma yaqulu an-nas. Tace ban ji Annabi yana rangwame, yana sassauci game da abin da mutane suke faɗa ba, illa fi thalathin, sai dai cikin abubuwa uku. Ya'ni abin da yake nufi alharb, wurin yaƙi. Ana yin faɗin wata ƙarya a wurin yaƙi don a jefa tsoro a cikin zuciyar abokanan gaba. Kana iya ce musu ai an kashe shugabanku. Shi haba, shi da gaske? To za su jikinsu ya mene? Ya yi sanyi. Ko ka ce musu ai wannan jama'an da kuka gani to kaɗan kenan, sauran suna nan tahowa. Kun kai nawa? Mun kai wani adadi wanda ba ku kai ba, don a jefa musu mene? Tsoro. Za ku tafi kawo wani, a tambaye ka ina za ku je, ku ce za mu tafi Maraban Jos. To duk irin wannan a wurin yaƙi da abokanan gaba, to irin wannan ya halasta, shine ma'anan alharb. Sai al-islah bainan nas ko yin sulhu a getta tsakanin mutane. Wa hadithar rajuli imra'atahu wa hadithal mar'ati zawjaha, da taɗi wanda mutum zai ma matarsa ko zancen da mata za ta yi ma mijinta ko ba saurayi da budurwa ba. Yawo ba ce ka je ka tsara yarinyar mutane ba, ustazu. Malamai suka ce irin zancen da zai haifar da ilqa'ul mawadda wal mahabba wal ulfa, kuma ko da abin da ka faɗan ba hakan ba ne sosai. Akwai abin da za ka faɗa matan ita ma ta san ba da gaske ba ne, amma kuma suna so. Eh, ko ba ka ba ne? Wala shi da ya ganta ma har ya ji ya ƙoshi, kuma zai kwashi girkin fa, amma kuma za ta ji daɗi. Haka ne?
Amma wallahi zai ci ya ƙara. Wanda ya ƙoshi kuma ai bai ƙara cin abinci ko? Wato wasu kalmomi Usaimin yake cewa kamar ka ce mata wallahi anti ghaliya. Eh, ka ce mata wallahi ke ɗin nan kina da tsadan gaske. Ka san kowane al'ada suna da yanda suke nuna kalmominsu. Ce kina da zafi ko? Yawwa. Wasu kalmomi da na nuna cewa ita ɗin ta gaske ce, kuma ko da son da kake mata bai kai hakan ba. In ce wallahi duk a cikin matan duniya ma ni ban ga kamar ki ba. Eh. Ce ai ni shi kenan ne kawai. Eh. Wato irin wannan kalmomin, ko da abin bai kai hakan ba, ka ɗan yi ƙarin gishiri a miya, amma manufar ya zama ka faranta mata rai, ta ji daɗi a ranta, ko kuma ita ma ta riƙa faɗa maka irin za ka fita ɗin nan ko, to ni wallahi kamar ma kar ka fita, baban wane, kar a je a ƙwace min kai, irin wannan kazan, irin wannan kazan, kuma tana son baka fita a unguwan, ita ma ta ɗan miƙe ƙafa. Eh, dan wani lokaci suna son ban iska. To duk irin wannan ɗin nan na soyayya babu laifi a musulunci ka yi shi. Mata da miji, miji da mata. Karkashin wannan wasu malamai suka ce ko da abu ne ka kawo mata, kana iya cewa na yi da gasken gaske kafin na samu abun nan. Abun ma yana ɗan wahala gaskiya, amma ɗan ƙara mai kuɗi, amma dai saboda muhimmancin ki na ga cewa dai gara dai a daure a yi abun tun da dai kina son shi. Wataƙila a ofis ma aka kawo mai tallan ma biya uku ma zai yi. Eh, to duk irin wannan, amma dai in ka matsa da yawa kuma ta gano ka fa ba ruwana. Ka yi abin da dai zai sa ta gane cewa fa kana yin ta. Eh, kana yin ta. Wannan musulunci duka ya yarda shi. Malam Kabiru, me zaka ce ne? Kai ma abin ya ma daɗi kenan. To in ka ƙara ta biyun sai ka riƙa mata irin wannan kenan. To a taƙaice dai wannan shine ma ya juzu min al-kadhib. Wani abu wanda ba wannan ba bai kamata mutum ya yi ƙarya ba. Allah ya ba mu ikon kame harshen mu. Babul hathi ala tathabbuti fi ma yaquluhu wa yahkihi. Wannan babi zai kwadaitar akan mutum yayi tantance, yayi binciken abin da zai faɗa ko abin da zai hikaito ya yaɗa, musamman a wannan zamanin da ake ciki, musamman abin da ya shafi social media, abubuwan da ake yi kawai da kaga abu kai forwarding, kai sharing, kai ma kai copying, kai posting, kai kaza, kai kaza, a tambaye ka mai saƙon ya kunsa, kai ma baka sani ba. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu ko fatabayyanu ko, idan wani ya zo muku da labari ku bincika. Wannan aya an saukar da ita akan sahabi. Idan sahabi zai zo ya faɗa ma annabi fake information, annabi har ya yi ƙoƙarin ɗaukan mataki a kai, Allah ya saukar da aya cewa to nan gaba in kaza ya faru ga yanda za a yi. Ashe kowane ne shi ba laifi ba ne in ya faɗa kaɗan bincika, musamman zancen da zai zama za a yi zargi ga wani ko za a hukunta wani. In ba haka ba ƙarshe za a yi nadama. To wannan babi abin da zai ja hankalin mu kai kenan. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kada ka riƙa bibiyan abin da ba ka da ilimi a kansa. Ka riƙa bibiyan abin da ka san ba ka da ilimi a kansa, ka ta ba da labari, ka ta hukunci, ka zaƙe kamar a gabanka aka yi. Wannan abun haramun ne a musulunci. Inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ulan. Da ji da gani da zuciya, dukkan wayannan gaɓoɓi za a tambaye su abin da suka aikata ranar gobe kiyama. Don Allah mu iya bakinmu. Mafi yawancin fitintunu da suke faruwa da saɓani da abubuwa akan ababen da harsunanmu suke girba mana ne. Magana ɗaya biyu sai ta haɗa gaba, ta haɗa fitina na tsawon lokaci. Sai wani dalili in ya zo sai a gane cewa ashe duka wancan abun ga abin da ya faru. Allah ba mu ikon kiyayewa. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa ma yalfizu min qawlin, babu wani lafazi da mutum zai furta na magana illa ladaihi, face tare da shi akwai raqibun, shine mai kula da abin da yake aikatawa, atidun hadirun allazi la yaghibu anhu, shine ma'anar raqibu da atidu. Ba mala'iku ne guda biyu ba.
Sifa ce na mala'ika mai kula da mutum. Mai rubuta sharri sifofinsa ne, mai rubuta alkhairi sifofinsa ne. Raqib shine wanda yake kula da al'amuranka, kaiwa da komowanka, yake sa ido. Inna Allah kana alaikum raqiba. Shi kuma atid shine wanda la yaghibu anka, kowane lokaci yana mene? Yana tare da kai. Shine ma'anar raqibu da atidu. Haka ne ko? Ba wai shi raqibun yana dama, atidun yana hagu ba. Kowanne daga cikin su raqibu ne kuma atidu ne. Mafhum? A inda biyu ne sai a ce illa ladaihi raqibun wa atidun. Ko ba ka ba ne? Na'am. To kuma annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum. Tun daga nakira min qawlin kuma ga mako, to kowace irin magana ce mutum ya furta. Wannan ayar ta gabata a karatu da yawa, mun ta bayanai akai ko? Sai hadisi, wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala kafa bil mar'i kadhiban, ya ishi mutum ƙarya, an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, ya ce sai ya riƙa ba da labarin dukkan abin da ya ji ba tare da ya tantance ya bincika ba. Kawai duk abin da ya ji to sai ya fesa. Ai an ce kaza, ai an ce shugaban ƙasa ma kaza, ai ga abin da suka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, ai an ce mishi sai ya yi kaza. Ai wasu maganganu kawai, wasu assumptions, wasu maganganun ma kana ji kasancewa bai da kusanci da magana. To ya ishi mutum ƙarya. Ana neman maƙaryaci shine wanda an ce ka ce duk da yaji zai riƙa isarwa. To a bincika a tabbatar. Yanzu fa an wayi gari ba wai dukkan abin da ma ka ji a rediyo yake zama gaskiya ba, ba dukkan abin da jarida ta buga yake zama gaskiya ba, ba dukkan abin da ministan yaɗa labarai ya faɗa yake zama gaskiya ba. In dai labari ne, yahtamilu sidqa wal kadhiba. In dai labari ne to zai iya ɗaukan ƙarya, zai iya ɗaukan gaskiya. Kuma ko a mimbari aka faɗe shi, mimbarin nan ko na juma'a ne ko na idi ne, in dai labari za a faɗa to zai iya zama haka ne, zai iya zama ba haka ba ne, musamman in ba a bincika an tabbatar ba. Ina fata mun fahimta. Mai wayo, mai nufin gaskiya a cikin malamai ko shugabanni shine idan ya zo ya faɗi labarin da shi haka ya ji, to in ya bayyana a gare shi ba hakan ba ne, kuma zai fito ya mene? Ya faɗa. Wani tsakanin shi da Allah ya gamsu da labarin da aka bashi ne ya zo ya faɗa. Wani kuma ba gamsuwa ya ba, ya faɗa ne don ya cimma wata manufarsa. Malam Yusuf Sambo riga cikin ko? Na kalli wani karatu da ya fito yake magana. Ya fito yana ta magana akan abin da ya shafi ministan ilimi, ana ta yajin aiki yanzu kaza yanzu kaza. An yi su maganganu akan wannan cewa ma jami'o'i yanzu ma in za a ɗauki ma'aikata mafiya yawancinsu 'yan kaza ake ɗauka, 'yan kaza. Sai wani karatu sai ya fito sai yake cewa to a inda ya yi karatun a ciki akwai wani babban ma'aikaci ko wata magana mai kama da haka. To ya kira shi ya nuna mashi wannan maganar da ya faɗa ba fa haka take ba. Shi ministan ilimi ba shi da hurumin wai ɗaukan lecturori ko ɗaukan kaza, akwai ƙa'ida da ake bi wurin ɗaukansu. Ya ce ya mishi bayanan da kuma ya gamsu, yanzu kuma ya janye wannan mene allegation ɗin da yake da shi akan wannan matsala. To saboda akwai labarin da zaka faɗa iya yanda ka gamsu da shi ne, kuma daga baya zama ba haka ba ne. To shi yasa yana da kyau in zaka ba da labari wurin mutanen da suke sauraron ka ko labarin da za a naɗa, to ya zama na cewa an samu tabbaci. In ko babu tabbaci, ya ce kai ma ka faɗa da siga ta mene? Ta shakka. In labarin ya tabbata in haka abin yake ko, to ba a kyauta ba. Allah ya sa mu dace. To ya ishi mutum ƙarya a ce duk abin da ka ji sai ka faɗa. Wani abin ma in an tambaye ka me hikimar da ka faɗi wannan magana, kai ma baka santa ba, kai dai ka zama a kukuturu kawai sai ka yi magana. Halinmu ne duka kawai, sai dai na wani ya fi na wani. Allah ya ba mu ikon kama bakinmu da kiyayewa. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito wannan hadisi. Wa an Samura radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man haddatha anni bi hadithin, duk wanda ya je ya ba da wani labari game da ni, Mun fahimta? Yara annahu kadhibun, kuma yana ganin wannan hadisin da ya faɗa ko labarin da ya ba da game da ni ɗin yana ganin ƙarya ne, kuma bai tsaya ya tabbatar ba, ya je ya riƙa faɗa, to fa huwa ahadul kadhibina, to shi ma ɗaya ne daga cikin maƙaryata. Saboda da bai je ya faɗa ba wani ma bai ji ba, sanda wa'yancan ɗin suka faɗa da ba za ta je wurin shi ba, to kuma kai ka ɗauka ka yaɗa, to kai ma ɗaya ne daga cikin maƙaryata, ɗaya ne daga cikin wanda suka taimaka ƙaryar ta yaɗu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa an Asma radiyallahu anha, Asma binti Abi Bakrin kenan, As-Siddiq radiyallahu anhuma, take cewa anna imra'atan, wata mata, qalat, tace ya Rasulullahi, ya manzan Allah, inna li darratan, ina da abokiyar zama ko ina da kishiya ko ina da abokiyar zama kishiya. Fa hal alayya junahun, shin akwai laifi a kaina an tashabba'tu min zawji ghayra alladhi yu'tini, in nuna na ƙoshi da wani abu daga wurin mijina banda wanda yake bani. Kun fahimci tambayan kuwa? Wato wani makirci ne na mata ta nuna cewa ta fi ki fada a wurin mijinku, musamman gidaje da ake zama irin na haya ko kuma gida irin jerin primary school ɗin nan, ga matan nan, ga ɗayar nan, ga ɗayar nan, mun gane ko irin wannan zaman. To mata suna da makirci, wata musamman za ta sa a je a nemo mata takardan tsire kuma ba ci tsiren ba. Sai garin Allah ya waye ana zaune sai ta ɗauko takardan tana ƙayau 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 ta je ta jefa a bola. Me take nunawa? Su sun ci tsire jiya. Wata za ta iya zuwa ta siyo kifin miya ko naman miya ta saka a miyan don a gani a nuna cewa ita in girkinta ne ana siyo mene? Ana siyo naman miya. Ko ta nuna ita gashi an mata wani abin da waccan ba a mata. Kai hatta abin da ya shafi kwanciyar aure, akwai matan zama sun yi nisa, suna da lokaci na ɓatawa, su goshin asubahi za su je bayi su yi facal facal facal. To dama bayi ne na cikin gari, su nuna cewa mene wani abu ya faru tsakaninta da mijin, saboda tsabin fitina. Musamman in ta san wata ila ko wata lalura ko bai da lafiya ko wani abu yana faruwa, sai ta nuna cewa ai lalura a wurinta ce kadai, ita banda mene, ita banda ita. Yanzu misali dan uwa, kamar wanda aka yi masa aikin ido, akan ce ya nisanci iyalinsa har zuwa wani lokacin da aka bashi daman zai iya kusantar su, saboda ai jijiyoyi ne, to za su taɓa aikin da aka yi. Akan kira matan ma a karantar da su, to fa a yi haƙuri a ƙyale oga, shi ma kuma za a gaya mishi. To a irin wannan ɗin ita ta sani su biyu ne, sai ta nuna ita ai wani abu ya faru, sai ta yi fashar-fashar da ruwa. Dama bayin layi ake, kowa ya san me ake yi. Sai ta wancan ta ce to dama shi wannan laluran a ɗaki na ne take faruwa kenan, sai ta haddasa fitina. To duk irin wayannan abubuwan mata suna yin shi. To ita abin da take nufi, in zo in nuna na ƙoshi ga wani abu na isa da shi, alhalin kuma mai gidan bai yi mun ba, don ta cutar da mene, da abokiyar zamanta. Shin hakan akwai laifi? Annabi ce ai almutashabbi'u bima lam yu'ta, mai nuna ƙoshi da abin da ba a bashi ba, kalabisi thawbai zurin, kamar mai sanya tufafin zur ne, tufafin ƙarya. Yanzu kin nuna wani abu ne alhalin kuma ƙarya ne, babu wannan abu. Kenan akwai mene? Akwai laifi. Ita ma ƙarya ce, mutum ya rinka nuna ya isa da wani abu alhalin kuma bai isa da shi ba. Kamar yadda malam zai yi bayani, almutashabbi huwa alladhi yuzhiru shaba'a. A larabci shine wanda zai riƙa nuna ya ƙoshi, yana nuna ƙoshi, amma wa laysa bi shab'an, kuma bai ƙoshi ba. A bismillah na ce a wallahi na ƙoshi, kuma wallahi ya bar wurin sai ya ja nema abinci. Ya haɗa ƙarya da yunwa.
A in ba za ka ce ba wani kawaici ne ko wani abu, suka ce alhamdulillah, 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 ba ta nuna cewa ka ƙoshi, ko ba haka ba ne? Kawai shi kenan. Amma na ƙoshi a yanzu, wani ma zai ce maka ai yanzu ma na ci abinci yanzu, ya tabbaza bayani. To duk waye aike ka ko? To shine mutum ya nuna ya ƙoshi alhalin kuma bai ƙoshi ba. Wa ma'anahu huna, amma abin da ake nufi a nan, ya mu'allim ya fara daga cikin ɗin, annahu yuzhiru annahu hasala lahu fadilatun, zai riƙa nuna cewa wata falala ta same shi, walaysat hasila, kuma bata same shi ba. Ko wai ya riƙa nuna maka cewa shi yana da kusanci da wane, shi ma yana daga cikin almutashabbi, ya riƙa nuna maka ya isa, yana da wani kusanci da wane a aikinsa, ko ya riƙa nuna maka shi wani ne a wani wuri, alhalin kuma shi famfam fayo ne, ba kowan komai ba ne. To ka riƙa ƙarya da abin da baka da shi, da abin da baka isa da shi ba, ko ka riƙa nuna kusancinka da wane. To duka wannan na daga cikin almutashabbi, ƙarya ce kuma ba a santa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ai zi zurin, ya zama ma'abocin zur. Wa huwa allazi yuzawwiru ala nasi, shine wanda zai riƙa yi ma mutane ƙarya, bi an yatazayya bi ziyi ahli zuhudi, ko ya riƙa sanya tufafi irin tufafin mutanen Allah. Yanzu da zarar mutum ya ɗauko jallabiya, ya sa nisfu sak da hula ta ustazai, ya ɗan bar gemun shi, aka yi sa da ɗan wani asuwakin shi inci 1 haka. Mun fahimta? Abin da yake nuna ma mutane shi na wane ne? Shi na Allah, amma kuma yaudaran mutane yake so ya yi. An samu ire-irensu da yawa. Mutum ya yi shiga ta kamala don ya yaudari mutane. Awul ilm, ko kuma mutum ya wata shiga ta nuna cewa shi mai ilimi ne, ya yi rawani, ya ɗauko carbi ya riƙe, ya ɗauko wannan ko alkyabba, kada ka shi akara makalla, akara makalla, kuma wallahi bai iya fatiha ba. An yi haka ko? Yawwa. Amma shi akwai wanda shi ado ya yi, yana sha'awan abun ne. Babu zari, ba ce sai ka zama malami za ka yi shiga irin ta mutanen kirki ba. A'a, manufarsa ya yi don ya deceiving mutane, ya nuna cewa shi wane ne, shi na Allah ne. Ko yana magana insha Allah, wato ainihin wato shi ya nuna cewa shi yana da ainu. Manufarsa shine ya cuci mutane, a ce kai, amma fa mutumin fa na Allah ne. Har inda Hamza ma ya riƙa kira to ainihin wato. To duk irin wannan ya nuna cewa shi ga inda yake. Awi sarwa, ko ya nuna shi ɗan gidan manyan mutane ne. Wani ya yadda zai iya haya na kaya masu kyau ya saka, zai iya aron mota ko aron wani abu, ya nuna mene shi wani ne, don ya yi 419 ko don ya yi yaudara, ko kuma a harkar shi tana buƙatar sai ka nuna kai wani ne. Kuma sau da yawa in wani ne shi ba sai ya yi barazana da shi wani ba ne. Wanda ka gana ƙoƙarin barazana da sai ya nuna wani ne, to ɗan kuci ku ba mu ne, bai riga ya zama wani ba, bai riga ya zama wani ba. To duk irin wannan sunan shi mene? Ƙarya. Ko da baka yi magana da baki ba, ka zama ɗan ƙarya. Liyaghtarra bihin nasu, amma ya yi haka ne don mutane su ruɗu da shi, don ya yaudari mutane. Walaisa huwa bitilka sifa, amma kuma wannan sifar ba sifarsa ba ce. Wakila gairu zalika, wasu malamai suka yi fassara wanda ba irin wannan ba, wallahu alam, Allah shi ne mafi sani. Ina hukuncin mutumin da washi a Abuja yake rayuwa, sai ya riƙa yin wata shiga ta ƙarya saboda manyan mutanen sa ɗauka shi ma babban mutum ne, wai da wannan ne za a iya bashi kwangila, da wanne ne za a iya bashi abubuwa, sai ya yi shigar da tsakanin shi da shigar shattana ma bainahuma. Ba laifi ba ne ka ɗan yi packaging kanka, mun fahimta, saboda yanayin sana'a, amma ka yi packaging kanka gwargwadon abin da mene, abin da yake ƙarfinka ne.
Ba za ka yaudari mutanen ba. Akwai shigar da za ka yi a ga kamar kafi ƙarfin miliyan 20, amma wallahi akan 200,000 za a iya tashin duniya na uku a kanka. To irin wayannan abubuwan to laifi ne. Hatta masu ɗaukan wani abu su je su saka a status, ko status ne kuke cewa, ko DP ne, ko menene ko menene, kuma alhalin manufarka a ganka a ce kai ɗan manyan gida ne, background mai kyau, wata mota, hala in mai ke ganka ma zai kore ka wurin ya ce barayin batir, ka je jikinta, ka je ka post, amma hoto ka saka a DP ka ko status, me kake nunawa kenan? Wanda bai san ka ba in ya fara gani zai fara tunanin kamar ko motan babanka ce, ko ka je gidan mutane da yan waya kana ta selfie ba a ganka ba, kana ta Allah Allah. Duka wannan yana cikin ƙarya fa. Saboda ai kana so ka nuna ka isa ne kuma baka isan ba, kuma wanda ya ganka first impression da zai baka wani abu. To musulunci duka baya son irin wannan. Amma in kayi ne ba dan ka ruɗi mutane ba, wani abu ne kai dan wani sha'awarka, to wannan babu laifi. Innamal a'malu binniyati. Amma kowa gyara ya sani, kuma kowa bata ya sani. Dan Allah je mun yi magana akan mu yi rayuwa ta gaskiya, mu yi rayuwar irin rayuwar mu yi abin da muke iyawa kawai shikenan. Ba ce matan yanzu ne ai sai da ƙarya. A ƴar ƙaryar kake nema, ƴar ƙaryar kake nema. In ka nemi daidai kai baka buƙatar ka mata ƙarya. Amma ɗan ƙarya zai nemi ƴar ƙarya ko ɗan gaskiya kuma zai nemi ƴar gaskiya. Amma dai ƙarya fure take ba ta ƴaƴa. Kuma da abin ma zai tsaya kawai a duniya ne, a'a, a duniyar baka ci riba ba, kuma a lahira azaba tana nan tana jiran mutum. Auratayya da yawa sun mutu sakamakon ƙarya da aka gina auren a kai. Wallahi dole za ka yi mu'amala da shi, in ka kai ma ka nuna baka kai ɗin ba, lokacin da ya gane ka kai ɗin to zai baka wani girma ya ƙara maka wata daraja. Amma ka ta nuna baka kai ba kuma ka kai, sai a zo a gano ka. Kusa akwai mutumin da 'yan ajinsu ko 'yan makarantansu ko 'yan wurin aikinsu bai iya bari su zo gidan shi su gani, ba zai iya nuna gidan iyayen shi ba wai shi kuma ya kasa ya gyara musu, kuma yana nuna shi ya wuce haka, iyayen shi sun wuce haka. Akwai su da yawa saboda ƙarya. Wasu su kai gidan makwabta ma su ce ga gidanmu nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu, tsare mana imanin mu. Insha Allah ta'ala mun tsaya a nan. Akwai dai samari ya kamata a ɗau hannu dai, a ɗau hannu. Allah ya sa mu dace. Akwai wani ɗan uwa da ya rasa mahaifinsa, Muktari Muktar ɗan Bakuwa, ya rasa mahaifinsa, ana masa ta'aziyya kuma ana addu'a. Allah ya gafarta mu mahaifin nasa da sauran magabatan mu baki ɗaya. Game da abin da ya shafi taimako da aka nema jiya wa marasa lafiya da kuma sanarwa da aka yi ta masu haihuwa, su ba taimako aka nema musu ba ko, amma dai an ce wani zai iya picking interest akan cewa yana so ya taimake su, amma ba an buɗe asusu biyu ba ne. To daga jiya dai zuwa yau an ɗan samu ci gaba, don dama mutanen masallacin nan suna da ƙoƙari, kawai suna buƙata a riƙa tuna musu ne wani lokaci. Jiya da aka tuna musu, wani ɗan uwa muna karatun nan ya mun text cewa in tura mashi account number, zai tura 10,000 naira, 5,000 na mai haihuwa, 5,000 na marasa lafiya, kuma ya tura. Wani dama yana da account number na ya ɓoye ya ajiye, ba dai na ganin sako, amma jiya ya tura sako. Ya tura min 5,000, ya ce a yi haƙuri shi ma a raba ma mutanen guda biyu gwargwadon yadda na ga ya kamata. Haka ne, wani ya tura ma Alaramma Malam Ahmad, wanda wasu suka san shi da coach, to an tura mai 10,000, shi ma an ce 5,000 a can, 5,000 a can. Mun fahimta? Sannan dama last week wani ya tura 5,000. San wani ɗan uwa kuma jiya ya ba da 20,000, shi ma ya ce a yi abin da ya kamata, kuma mun raba gida biyu, marasa lafiya a ba su 10 a ciki, Su ma wancan masu haihuwa a ba su 10 a ciki. So far so good, abin da ya zo kenan. Za mu jira kuma zuwa tashi karatu. Bari duba wayan ko na ƙara yin text ya ce a tura account number. A tukunna bai dai zo ba dai. To yau dai insha Allah zuwa gobe abin da aka samu za a aika masu wayannan mutane. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Wanda suke da niyyayi amma ba abin yi, to Allah ya ba su ladan niyya, Allah kuma ya hore musu. Dukkan marasa lafiya gida ko asibiti, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.